Shin sabbin 'yan wasa da Real Madrid ta fara cefane za su sa ƙungiyar ta dawo ganiyarta? Tun bayan shan kashi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi a kakar bana a kofuna daban-daban da suka hada da gasar zakarun nahiyar Turai wato Champions League, Copa del Rey da kuma La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ta fara sabunta zubin tsarin 'yan wasanta ta hanyar musayar 'yan wasa tsakaninta da takwarorinta na ƙwallon ƙafa. Ƙungiyar ta angwance da sabon koci Xabi Alonso, wanda tsohon ɗan wasan Real ne dama a baya, kuma ya ba da gudunmawa a ƙungiyar. Sai kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Alexander Arnold da ya zo ƙungiyar free transfer. Sai dai duk da waɗannan sauye-sauye da ƙungiyar ta fara, Ibrahim Adamu Kabila, wani mai goyon bayan Arsenal, cewa yayi wannan fa yi wa kare wanka ne Madrid ke yi.
Eh, na gani sun canza coach, sun kuma suna kuma sayan 'yan wasa da yawa. To amma fa ba za su canza zani ba. So dubu in za mu haɗu da su mu Arsenal, so dubu za mu ci su, dan mu ba su aran su ba ne. Ko me suka yi za su zo su same mu. Amma maganar cewa suna canza zani, eh, babban club ne, suna gyara dan gyara. Na ga alama suna gyara, amma dai ga wasu, amma ba da mu Arsenal ba. Dan mu kullun jiya yau ne. In dai so dubu za mu haɗu, to so dubu za mu ci su.
Rashin nasarar Real Madrid a wasanni biyar da suka kara da Barcelona, ciki har da wasan sada zumunci inda ta yi nasara kanta da ci 16-7, da kuma rashin nasara na gida da waje da ƙungiyar ta a hannun Arsenal, ya sa Kabir Muhammad, wani magoyin bayan ƙungiyar ta Real Madrid, shan alwashin cewa a jira suna dawowa.
A duba da yanayin wannan season din ya zo mana na 2025, a ba daɗi, amma dai hannun da ya saba ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa wata rana. So mun ƙirga faɗuwa a wannan season din, duk da cewa akwai matsalar mai horar da 'yan wasa, akwai 'yan wasan da ya kamata ya dinga amfani da su baya yi. So gyare-gyare daman tim na Real Madrid ba irin tim ne na kowa ba, tim ne wanda suke fitowa don ɗaukan trophy. Duba da rashin da suka yi a wannan season din, an fara gyare-gyare tun daga yanzu. Muna da tabbas cewar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
A ta bakin Shamsu Bacirawa, mai sharhi kan harkar ƙwallon ƙafa, gyare-gyaren da ƙungiyar Real Madrid ta fara ya nuna cewa ta gano abubuwan da ta yi ba daidai ba da suka jawo mata rashin nasara a kakar wasa ta bana.
Eh, gaskiya a yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ta fara gyare-gyare ya nuna tabbas ta gane cewa ta yi wani abu ba daidai ba, musamman irin rashin nasara da ta yi a hannun abokiyar hamayyarta haɗuwa biyar, an hada da haɗuwa da suka yi a wasannin buɗe gasa, ma'ana sada zumunci kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke ta wasanni guda biyar, inda a gasanni ta iya zira mata ƙwallaye 16. To gaskiya wannan ya fargar da ƙungiyar, kuma inda ake ganin tana da matsaloli irin gurbi na baya kenan, ƙungiyar ta mai da hankali tana ƙoƙarin gyara, wanda tuni ta kawo dan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ta Bournemouth, a dan wasa dan asalin ƙasar Spaniya mai matakin baya Dean Huijsen, a ga kuma dan wasa Alexander Arnold wanda ba daɗewa shi ma ta sanar da ɗaukar shi, sannan kuma ga yunkurin da take na ɗaukar wani ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ta Benfica, Alvaro Carreras. To wannan ya nuna gaskiya ƙungiyar tana yunkurin gyara gurbin da take ganin ya fi mata matsala a kakar da ta gabata, kasancewar ta zama ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka zira ƙwallaye mafi yawa musamman a gasa ta La Liga da ta gabata da kuma ƙungiyoyin da ke fafata a ƙasar Spaniya. Eh, ga kuma shi sabon mai horarwa da suka kawo, an ga irin abin da a ƙungiyar ƙwallon ta Bayer Leverkusen. So wannan ake sa ran ganin cewa idan mai horarwa ya zo da wannan nasarar, duk da kakar da ta gabata ko kakar nan da muka yi ban kwana da ita, mai horarwar za a iya cewa bai samu nasarori irin wanda ya samu a kakar da ta gabata ba.
A wannan shekara dai ƙungiyoyin ƙasashen Spanish ba su taka rawar gani ba a kofunan duniya, inda Ingila suka ci Europa Conference League, wanda rabon da a sami irin wannan nasara a Ingila an daɗe sosai. DW Hausa, Amina Sabo Garba Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.